Mataimakin shugaban jam'iyyar APC a Kano, Honorable Shehu Maigari, shine ya bayyana cewar jam'iyyar NNPP mai mulki a jihar Kano na haifar da koma baya, musamman a ɓangaren kasuwanci, tare da amfani da matasa wajen haifar da fitina har ma da gurɓata musu rayuwa da tarbiyyarsu. Jam'iyyar APC a jihar Kano ta yi Allah wadai da halin da 'yan kasuwa suka shiga a wannan lokaci, wanda ta yi zargin jam'iyya mai mulki ta NNPP da haifarwa. Jam'iyyar ta ce matakin gwamnatin jihar Kano na rushe wasu daga cikin ayyukan da gwamnatin ta ce an yi su ba bisa ƙa'ida ba ya haifar da tsaiko na kasuwanci a jihar Kano da aka santa matsayin cibiyar kasuwanci a idon duniya. Mataimakin shugaban jam'iyyar a jihar Kano, Honorable Shehu Maigari, shine ya bayyana haka yayin ganawarsa da 'yan jarida a cibiyar 'yan jarida ta jihar Kano a yau Talata. Jam'iyyar APC ta ce matakin rushe wasu gine-gine da gwamnatin jihar Kano ta fara yi, hakan ya haifar da asarar ɗimbin dukiyoyi masu yawa tare da kawo tsaiko a harkokin kasuwanci a jihar Kano, kuma jam'iyyar ta yi zargin hakan ya jefa matasa da dama cikin ɗabi'u na ɗauke-ɗauke da kuma sanya tsoro da firgici a zukatan al'ummar jihar Kano.
Gwamnatin NNPP tana kai farmaki ga dukiyoyin jama'a, musamman ma kasuwannin da dubban mutane suke kasuwanci da sauran ayyukan neman abincin yau da kullum. Jam'iyyar APC reshen jihar Kano ta yi Allah wadai da abubuwan da gwamnatin jam'iyyar NNPP take aikatawa ga al'ummar jihar Kano, wanda sakamakon haka yau ya sa mutane, musamman 'yan kasuwa, sun sami kansu cikin halin ni'yasu, kuma harkokin kasuwanci sun tsaya cak. Wannan abin da gwamnati jam'iyyar NNPP ta bujiro da shi na zalunci ya sa matasa sun zama ɓarayi.
Mataimakin shugaban jam'iyyar APC a Kano ya ja hankalin jami'an tsaro da su ci gaba da tsayawa a matsayinsu na tsare rayuka, lafiya da dukiyoyin al'umma, tare da jan hankalin iyaye a jihar Kano da su kula da tarbiyyar 'ya'yansu domin kada a dinga amfani da su wajen haifar da fitina a jihar. Jawabin ya biyo matakin gwamnatin jihar Kano da ta fara ɗauka na rushe wasu daga cikin gine-gine a jihar, wanda gwamnatin ta yi zargin an yi su ne ba bisa ƙa'ida ba, kuma muhallin da aka yi gine-gine a ciki mallaki ne na jihar Kano, da ta yi zargin gwamnatin da ta shuɗe ta siyarwa wasu mutane ɗaiɗaiku. Shaguna da gine-gine da dama aka rushe a jihar Kano ƙasa da mako guda da rantsar da sabon gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf. Ko da yake tun a jawabinsa na rantsarwa ya bayyana aniyar gwamnatin na karɓe wasu kadarori na gwamnati wanda ta yi zargin gwamnatin da ta shuɗe ta siyarwa ɗaiɗaikun mutane. Sai dai jam'iyyar APC a Kano ta ce matakin da gwamnatin Kano ta ɗauka a wannan lokaci koma baya yake haifarwa ga kasuwanci da kuma ci gaban da gwamnatin da ta shuɗe ta wanzar a jihar. Abubakar Murtala Ibrahim, Matashiya TV.